Wa ba'd, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan gidan TV namu mai suna Albayan TV ZMF a wannan makaranta mai suna Madrasatu Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya. Wannan shiri na wato ziyarar makarantu, wanda a cikin shi ne za mu san abin da ya shahi makarantunmu, nasarorin da suke ciki da kuma matsalolin da suke ciki da kuma ci gaban da ake samu. A halin yanzu, kamar yadda na ambata mana, mun samu halartar wannan makaranta mai albarka ta Madrasatu Tahfizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya a ƙarƙashin jagorancin babban malamin wanda a yanzu zai gabatar mana da sunan shi kamar yadda muka ambata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Yako, sai dai abin da ya shahara ga bakin mutane shine Ra'is. Don wani bai san sunana ba gaba ɗaya sai dai Ra'is ɗin, amma ainihin sunana Abubakar Yako Ra'is ɗin ƙwarai.
To Malam Abubakar Yako, ko kuma mu ce Ra'is kamar yadda Malam ya ambata, wanda wannan suna shine sananne. Za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihin ita wannan makaranta da kuma asalin kahuwarta.
Ita wannan makaranta ƙaramar makaranta ce, zan ce tana cikin tattaɓa kunnen manyan makarantu namu nan. Wannan makaranta ta kafu a 2010 a ƙarƙashin jagorancin haziki kuma mai son addini ya ci gaba, wanda ya sadaukar da dukiyar shi don Allah, bisa ga abin da ya zama zahiri a wurinmu, shine Malam Aminu Aliyu a Mafara, kuma Famsec Finance. Lallai wannan makaranta an fara da aji biyu a can ɓarayin masallaci. Ya nemi wannan fili inda nake a nan zaune yanzu a lokacin, sai kuma ba a bashi ba, da sai zai yi ɗin. To kuma tafiya ta tafiya, ganin yadda ci gaban makaranta ya zo, aka rubuto takarda aka kawo mai, aka ce wannan fili an ba da shi don Allah. Shi kuma ya gina shi, an yi ginin kuma aka yi ajujuwa guda uku ƙasa, sannan da ofis da kuma toilet toilet a nan ciki, da ofis ɗina nan a ƙasa lokacin, da kuma staff room na malamai, da kuma toilet guda uku. Sai kuma ya ce to sama me ta ita kuma, ya ce a ɗora a yi sama ɗin. Aka yi. To kamin ma wannan lokacin karatun da muke yi ƙarfe 6 ne zuwa ƙarfe 8 na dare. Sai ga yadda aka yi wannan gini, daga baya sai aka mai da ta safe kenan, ana zuwa kamar normal islamiyoyi da sauransu. Sai ga kuma an gina nan sama inda muke yanzu, an gina. A taƙaice muna da ajujuwa guda 12, ko kuma in ce guda 11, da kuma ofis guda uku, ko in ce ofis huɗu, da kuma makewayi guda huɗu, duk dai a cikin wannan makaranta a ƙarƙashin a kulawa wannan bawan Allah Alhaji Aminu Aliyu. Allah ma rayuwar shi albarka kuma ya albarkaci iyalansa. Allah kada ya bashi da dubarun shi, ya shige mashi gaba. Na'am.
To akramakallah, ko ginin wannan makaranta ya ɗauki tsawon wani lokaci?
Ina ai zan ce masu abun ne suka yi. Injiniyoyi, ban san kusan injiniya biyu, kowane kuma professional ne, suka taru a nan, da building engineer da kuma electric engineer, haka suka da har da daddare ma an yi aiki na wurin duka. Ba mu wuce har gyaran masallacin da komai, na ganin ba mu wuce wata 2 ba, saboda sama ce, dole sai an tsaya an ba ta kula ta musamman, kuma ba abun da ba a sa mana na zamani ba, komai sai an sa na zamani. Eh, ƙwarai. Allah sa.
Ko za ka iya tuna da ɗalibi nawa kun ka fara?
Eh, zan iya cewa da ɗalibai ba mu wuce ɗalibi 10 ba, kuma da 'ya'yan shi da kuma wasu marayu haka, saboda ainihin makaranta haka aka so ta tafi kai tsaye, cewa ba za a biya ko naira ba. To ya za a yi da wannan? Sai aka yi shawara aka ce dai a sa kuɗin makaranta kuma don a tantance wani abu na daban, don wani zai ga tunda abu an yi sauƙaƙa sai ya zo ya son rayuwar shi wadda ya ga dama, ya ƙi ma karatun kuma yana ciki. To muka fara haka har ta kai yanzu muna da ɗalibi kusan 300 da 'yan kai. Da yake ba cika muke yi ba, tunda har da Ƙur'ani ce da sauran durus na Islamiyya ba islamiyya da ce irin haka ba, normal islamiyya. Muna da tsarurrukan mu waɗanda suka ɗan saba ma wa'ansu islamiyoyi ƙwarai.
To Allah ya saka da alheri malam da wannan bayani. Ko waɗanne nasarori an ka fuskanta daga lokacin buɗe ta zuwa yanzu?
Eh, nasarori ko da ke abu ne wanda muke ta ɓoyewa, muna fatan Ubangiji ya karɓa in mun yi dan shi ɗin. Amma tun da ƙilan faɗat zai sa ƙilan wasu su yi yunƙuri su yi irin wannan, Allah shi ne mafi sani a kai. Eh, zan iya faɗa maka wasu, wasu kuma na bar ma Allah ya muna sakamako babba. Nasarori zan faɗa akan ɗalibai. Ba babban nasara a wurin masu koyarwa su malamai irin ka koyar da yaro tarbiyya ya kuma karɓa da izinin Ubangiji ya tafi ya aiwatar da ayyuka na alkhairi da ita, to ta fi dukkan abin da za a bashi na yau da kullum na kuɗi. Mun samu ɗalibai cikin nasarar da muka yi kuma da abin da muke tunkara kai tsaye na yau da kullum, irin programs da ake gabatarwa akan karatun da muke akan shi. Nasara ta farko wadda ba zan manta ba, nake jin daɗi, daɗin nake ji in na kome ni kaɗai nake jin shi, amma waje ba zan nuna ba saboda na san ba iyawata ba ce, ba iyawan malamai ba ce saura. Duk muka je ga galibi duk abin da za a yi, tabbas muna ganin ƙanana. Har wani yake cewa wa'annan yaran masu jagoranci ya za a bar masu makaranta suna kaza. Sai ce to abin da su malaman suka samu ba yaro ba ne, ilimin kenan da aka samu gwargwado ba yaro ba ne shi. Muka je duk gasar da muka je za ka isko mun yo na ɗaya kamar musabaka ko ta Ramadaniya nan da aka yi, ɗalibinmu shine ya ta gwarzon shekara har kusan shekara 3 a kan hizu 20 20. Sai da ta yawaita yanzu kuma matakan da aka buƙata wasu ba mu cin musu ba, sai wasu kuma suka ɗora suka tafiya akan haka nan. Duk inda ko muka je za ka ga makarantar kamar dukkan matakan makarantar mu ce za ta ɗauko su haka nan. Har in ma aka yi wani program sai a ce Tahfizu ta shiga, in bata shiga sai a ce to akwai ƙura wasu ƙwarai, ba kuma iyawanmu ba ce, a'a mun dai tafi kawai za mu tafi don yara su horu su iya karatu, wata rana su je su koyar da al'umma. Sannan wata musabaka da muka je Abuja, abun ya bani sha'awa a ƙarƙashin jagorancin uba yaya gare ni Dr. Muhammad Awal Khamis, ya ce duk abin da nake yi a samu ɗalibai a tafi. Muka tafi cikin kusan dare ma ni tafi haka. Ɗaliban mu zan ce ɗalibin da ya fara hizu 60 ko tilawa bai guda bai ba, a taƙaice ce mai aka yi gyara ikhfa'in shi kawai, kuma shi ne yau na ɗaya a wannan hizo 60. Hizo kuma 10 kuma ɗalibin makarantar ne na ɗaya. Hizo 20 ɗalibinmu ne na uku. A taƙaice duk matakan gaba ɗaya makarantar mu ce ta ɗauko shi. Muka dawo shi ma cikin farin ciki. Aka baro Saudiya ta ɗauki nauyin kasu abun nan ɗin ainihin wannan musabaka ɗin. Eh ƙwarai, insha Allah.
To akramakallah, ban sani ba ko waɗanne matakai ne kun ka bi na horar da ɗaliban ku har suke iya samun ita wannan nasara ɗin?
Wallahi zan ce maka ikhlasi ne ya kawo wannan. Kowane malami yana jin cewa yau wannan kamar ɗan ɗan shi ne. Ba abin da ake bashi ba, ga gini babba, duka wani malami lokacin ko 10,000 ba bashi. In banda yanzu ne aka ɗan ƙara abubuwan ne wani aka ɗan samu ko shi na takalmi ne aka ba malami. Amma ikhlas ba su kai ba. Ni garan gaskiya ba su kai ba. Dan in ina da hali zan ba malami ₦100,000 ya je ya gyara gidan shi. In malami ya samu ƙarfin jiki zai zauna ya ba yara kuɗi kuma ya ba su karatu. Ga al'adar makarantar mu kenan. Ba wai mun tara kuɗin ba ne, a'a wallahi. Sai dai kawai yadda suke ji method ɗin da aka biyo. Na farko akwai sakin fuska ga yaro. Nuna cewa shi aboki ne. Domin ba ɗan kasuwa customers ɗin shi masu zuwa su so su sayi abun nan bai wace su. To mu kuma kwastomomin mu su ne ɗalibai. Duk lokacin da ka yi faɗa ɗalibi ya ja daga, to ka faɗi kai. Abun da haka son yayi na alkhairi baka same shi wurin shi ba, kaga an faɗi. To sai aka jawo yaran suka zamo kamar tamkar abokai. Za ka ga an taɓe ko yanzu ka hita makaranta za ka yi tsammanin wani ɗalibi abokin malamin ne. A an saka mashi son aka yi a saka mai dama abun da aka karanta ya iya shi. To haka ɗaliban suka zama. Yanzu ka ga ɗaliban da suka yi haka nan sai muka ce mu ba mu ɗauka yaro karantarwa. Don me? Kada ya zamanto cewa ya rawa shi nan take yayi karatun. In yayi karatun za mu kai shi wani wuri ya koyo wata ɗabi'u, ya saki ɗabi'a kuma da muka mashi ta makaranta ya sake ta wani wuri. A gani shin ta yi? In an ka ce akwai gyara to za mu dawo mu ƙara gyarawa. Kaga akwai ɗalibanmu a Abuja yanzu an kira kusan ɗalibi huɗu zan ce, a nan Sokoto ma akwai ɗaliban su ma suna can, har Burkina Faso yanzu akwai ɗalibin da ya tafi can bisa ga shawara. Yanzu shi nan na san lokacin ba Irin pro ba ne cikin makaranta, amma can ya zama to yanzu har ana yada shi ga media yanzu. Kwarai, ƙwarai, tabbas. To wa'annan nasarorin muka bi, sannan da kiran uwayen yara ko da yaushe, ba mu taron uwayen yara dan wani zai kawo mana matsala. Sai dai in yaron kana da matsala, za mu kira ka personally, kai ka walwale mana wannan matsalar ka tafiyar ka. Mu kuma ta gida kenan, za mu baka hoton makaranta ta yaron ka kenan, ka ba mu hoton shi a gida, wadda ɗabi'a yake yi, sai mu san me zai za mu bi dan a gyare ta wannan. To through wannan muna jawo yara, muna nuna musu cewa ilimin nan shi ke mai da kai babba, ilimin nan in baka yi ba kuma za ka koma ƙasa. In haka wani malami da ke faɗa, ilimi na mai da yaro babba, ya mai da bawa ɗa saboda gabata. To wannan ne through haka nan tsakanin da Allah muka samu ci gaba.
Kasancewa malam, duk inda ka ga rayuwa a kusan tana da nasarori da ci gaba, to za a iya samun wasu 'yan ɓarakoki ko da kaɗan ne. Musamman a makarantun Islamiyya, na san dole ana fama da irin waɗannan, duk da a cikin bayananka ka ɗan ambato wasu. Ban sani ba ko meye wasu ko me a matsalolin da kuke fuskanta a yanayin da wani zamantakewa na ita makaranta.
Kwarai, wannan hanya ta annabawa ce. In muka dubi tarihin annabawa, sun sha wahala sosai wurin abokanansu ma yadda za su iso masa saƙon. To kuma wasu suka karɓa, wasu kuma suka zo suka gaggaya musu maganganu a gabansu. To sai muka ɗauki cewa in ma ba mu samu wannan ba mu, to ƙila muna iya samun kwatankwacin wannan, ko ba haka ba? Inda matsala da nake iya tunawa ake iya samu daga wasu uwayen yara, kuma fahimtar ce ba su yi ba. Daga baya kuma sun zo sun ta har cikin makaranta suka ta faɗa, sai da suka sauka sai aka kuma isko su. Ba muna son sai sun bar yaran ba, mu ba haikuwan ma yaran muka so ba, a'a, yaran ma suna zuwa muna ɗan dakatar da su ne. Sai mu ce saboda a'a, ba shi ba, ba mu kiran yara ko mu ce yau mun hitar da form za mu sayawa. A'a, in yanzu muka fitar da form ba mu san inda za mu sa yara ba. Don haka in yaro 10 ya ce zai tafiya shi, sai mu ce to Allah Ubangiji ya datar da kai da alkhairi, ya sa inda za ka je ya fi nan albarka da kuma abun nan. Tunda muna da yare daban-daban waɗanda suka zo nan tun daga Damba har kai har da Wanke ma za ka ga an bugo mashin an kawo yaran nan ƙwarai. To wannan matsaloli da ake samu ana samunta. Na farko, baban yaro in ya ga an takura ma yaron shi, kuma ba bugu muke yi ba, sai dai za a ba yaro karatun da sai ya tara ma baban shi gajiya. Kila ya ce an ba shi rubutu, in an ga dama a ba yaro rubutun sura uku akan laihi yayi, kuma za a mai punishing akan wannan. Sai ya je isko baban, sai ya ce kai ni wa wanga abu. Sai maimakon ya zo ya yi hikima a ce mai laifi yaron ka yayi, wanga laifi ne an kai da a ɗaɗɗaɗe mashi jiki, ka zo ka ɗauko ɗan sanda. To wanga ne aka yi, in ya iya rubutun na farko an same shi kenan, sannan kuma ya fahimci menene rubutun, sannan kuma ya wahala lokacin rubutun, sai gaba zai gano cewa wannan gwamma ma a sa shi rubutun sura 10 da a mashi bulala guda, wannan hukuncin.
Da ya zama mai nasara.
To uwaye sai su zo su ta cewa ya an kai kaza, sai a musu bayani, sai su ce ah to malam a ƙara wannan. Wani kuma zai zo har da buge-buge zo yayi da 'yan sanda da wane ne, sai kuma aka kama shi aka tafi da shi wurin 'yan sanda, aka ce to wannan abu da aka yi bai yi daidai ba, kuma ya gano cewa kuskure ne. Ya ce to wannan lalle mun fuskanci irin wannan da kuma kuɗin makaranta. In an kora yaro makaranta sai a isko shi akawunta na makaranta, a ce ai mugu ne. In ce to ina mugu, ba kun rubuta ba nan? Ya ce ni ce nan ka sa hannu wannan wurin cewa lalle za ka biya kuɗin makaranta. Ni ce yanzu kana tsammanin cikin hikima ko ta haka kai yanzu da kuɗin ga an haka kotu ba sai ka biya ba? Ya ce wallahi hannu. In ce in kuma ka mutu kabari ya za ka yi? Ce sai ya ce haka ne. To kaga wannan challenge din ni ban ɗauke shi challenge ba, domin na dibi abin da annabawa suka fuskanta akan wannan addini ne, ko ba haka ba? To don haka za mu iya haƙuri duk wanda ya zo, ko kwala aka ci haka ko kusa ba kula kan wani. Tuna akwai lokacin da wani ya zo ta abin nan ɗin shi ya hita, sai koma gida gano cewa bai daidai ba, bai iya zuwa kuma ya bada haƙuri. Sai kira ɗiya ta ce ki je ki bada haƙuri. Ta bada haƙuri da sauransu. Sai ga kuma alkhairan da suka biyo, ɗiyar tashi aka kira aka ce za ta bar ƙasa ma, za ta je wata ƙasa abun nan. Ni ce wallahi ba a ture ta, ita za a sa ɗin kuma. Ka fahimta? Ita za a sawa don me? Mu bai mana komai ba. Abun nan wannan sai ko harshe da haƙori ana samun matsala. Kaɗan daga cikin matsalolin da muka samu kenan a taƙaice. Ta ɗalibai dai ba mu samu ba. Ba mu da ɗalibin da ya zo ya ce shi ya kangara ba zai ba. Domin ba haka na aka koya mashi ba. Bai ma tunanin wannan abun. Ƙwarai.
To tambaya ta ƙarshe akramakallah kafin mu je mu ziyarci sauran ajujuwan naku shine ban sani ba ko Akwai wata manufa da kuke so ku cimma a cikin abin da ya shahi aikin ku na wannan makaranta?
Manufa, manufofi ma, domin menene sanadiyyar yin karatun? Na farko, a yi aiki da shi. Daga cikin abin da muke son mu cimma, na farko yara su zamanto ma'abuta Alkur'ani, karance da kuma aikace, ba lafuzza ba. Don haddace lafuzzan Ƙur'ani bai hana ka faɗa ɓarna. Tun daga wasu na 'yan uwa mun gani sun faɗa cikin wani mawuyacin hali, ya Allah ka fidda su. Su karanta Alƙur'anin sannan su yi tadabbarin shi, me Allah ke nufi akan shi. To wannan shine gurin mu babba. Sannan hadisan da ake karantawa da sauran durus, abubuwan da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, to su yi ƙoƙari su kiyaye wa'annan da sauransu. Wanda in ɗalibi yanzu kamar malami ya fi ya yi abin nan, ya kawo babin arwalla. Daga cikin ci gaban da muke so, duk yaron da ka kwankwasa zai maka arwalla kaloli irin wanda manzo Allah ya yi, da wadda ya cikin wanka da wadda kuma ya yi abin nan. In Qur'ani manzo Allah ke karantawa cikin tilawa shi ta abin nan tarawihi haka, me zai faɗa cikin wurin azaba ko kuma wurin rahama? Dukkan wannan malami ya kawo ana bijirwa. In makabarta ta kama aka kawo babi mai magana akan abin nan, to ci gaban da muka samu, za mu je makabartar a nuna ma yaro kabarin, a nuna mashi yanayin makabarta da sauransu. To muna son ko ba nan ba, ɗalibanmu ya zamanto cewa lalle wannan abun ya riga ya zamo masu jiki, sai a yi koyi da irin wannan gwargwado haka. Sannan muna son wannan makaranta ya zamanto cewa ba mu son mu fi kowa gaba ɗaya, misali a ce kowa ya durƙushe sai mu. A'a, muna son mu ɗaga gaba ɗaya mu tafi makarantun islamiyya kenan, domin tarbiyyar ta zamanto guda. Amma muna son ko da wata gasa muka tafi, na manta wani abu guda can da wata gasa da aka naɗa ta abin nan munazara ta Izala. Eh, lalle wannan makaranta na farko nan matakin local government ita ta ci, sannan na state ma ita ta ci, national ma yaro biyu gare mu kuma duk su suka ci, har suka samu aikin hajji, kuma aka ce su je su yi interview Jami'atul Madina. Amma gudan ya je aikin hajjin, guda bai samu ba ne. Amma babu laifi, wannan ma nasara ce babba. To muna son ɗalibanmu su kai kowane fage suna gaba gaba, ko ba haka ba ne? Suna gaba gaba. Muna son kuma ga nan gaba ɗalibanmu su zamanto dukansu mahaddata Alƙur'ani ne. Hadisai ma muna ɗaliban da suka haddace hadisi 700, hadisi 500, hadisi 40, hadisi 100. Dukansu muna da su suna nan ne, amma dukansu ba mu ba su karantarwa ba. Akwai abin da muke nufi da suwa gogewa da suka yi. To kamar wanda faɗa baya, lalle su je wata makaranta ya zamanto cewa babu wasu ɗalibai irin su. Malamai kenan suna matakin dai ɗalibai ne masu sanin makama aiki. To in suka je su saki wannan abubuwa waɗanda abin al'ajabi ne za ka gani. Za ka ga in karantar da yaro za a shan ruwa, malami da fiye wata zai aje gaba wurin. Ka gane ko? To muna son wannan ci gaban gaskiya ya zamanto makarantar mu ita ce kan gaba. Sannan mu ƙara yawaitar ɗalibai ɗin, ko da ke ba muna buƙatar su ba ne gaskiya. Dan me? Dan shi wanda ya wannan makaranta waƙafi, ladar shi ta yawaita, mu kuma da muke koyawa ɗin ta yawaita, mu ma ladan mu har ta kai ga uwayenmu waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suke a raye ɗin kuma Allah ya sa musu albarka sanadiyyar wannan taimako da Allah ya masu suka haifi 'ya'yansu. Shi kuma taimakon da Allah ya mashi har ya karkata da dukiyar shi ya zuba ma Allah a ita. Na ganin kai ma ba za ka manta cewa ya yi ba, don da kai ma an watsa muku makaranta guda can ko? Yauwa, lalle kai ma za ka karar da wannan cewa lalle wannan bawan Allah ya yi wannan ayyuka haka. To muna son wannan ci gaban wanda gaskiya ba mu son wani ya cin muna bare ya buge mu, amma muna son kowa ya taso, da malaman makarantun mu manya da waɗanda suka tsofe mu da kuma waɗanda muke tsara kansu, duk muna son duk su ɗauko domin mai al'umma ta yi kyau. Dan al'umma an ba ta da ilimi, bala'i zai afku cikinta, kuma ba mai cewa bari ƙwarai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallo. A halin yanzu mun samu halartar Faslo Abubakar Sadiq. Shi a aji na nawa kenan? To ga dai malam sai ya gabatar.
Eh, wannan shine Faslo Abubakar Sadiq, ajin kuma mataimakin shugaba aka ce na wannan makaranta. Ba mu da nambobi na ajujuwa fasal awwal, thani, sai dai sunan sahabbai ne muka sa masu. Wannan na daga cikin aji na uku daga cikin manyan ajujuwa waɗanda suka haddace hizo 40 haka, 30, 20, abin da ya yiwo ƙasa. To wannan aji daga wannan suka ɗauka har zuwa dai insha Allah muna fatan nan da shekara Sun haddace Alƙur'ani in Allah ya yarda. Kuma a cikin wannan aji ne muke da 'yan takara waɗanda har suka halarci ta local government da kuma ADC local government da kuma ta state.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Na Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Kamar yadda muka biyo sauran ajujuwa, nan ma shine faslu Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kuma wannan shine aji na ƙarshe, manyan aji, babban aji kenan daga cikin wannan makaranta. Dukansu na bayan manya ne, sai dai wannan shine magariyar tuƙewa. Malamin wannan aji shine coordinator na cikin wannan makaranta, Malam Aminu Abdullah Abu Subai'a. Wannan aji kuma kamar wadda zai karanta mana Alƙur'ani na farko a cikin ɗaiɗaiku kenan, ba gaba ɗaya ba, tunda sun buƙaci a karanta gaba ɗaya aji, sannan kuma wani ƙwara guda ya karanta. Haka ne malam ko? Insha Allah Aunty Maryam za ta karanta. Maryam Habib. Ƙwarai, Maryam, bismillah. Kuma wannan ɗaya daga cikin kamar can da wani ya yi karatu, 'yar takara ce wadda ta je har national kuma. Insha Allah muna fatan sauran ma su ma Allah taimake su, su samu wannan nasara ta zuwa can.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.